أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. A yau sirri da muka kawo muku sirri ne na mallaka. Wannan sirri kowa zai iya yin shi, mace za ta iya yi, namiji zai iya yi. Kuma sirri ne wanda yake mujarrabi, insha Allah in dai an yi za a ji daɗinsa kuma za a yi farin ciki insha Allah ta'ala. Kamar yadda yake kasancewa, wannan sirri sirri ne wanda in dai mutum ya yi shi don ya cutar da wani, ko don ka cutar da ita, ko don ki cutar da shi, to Allah ba azzalumin sarki ba ne, kuma zai saka wa dukkanin wani wanda ya cuci wani ko da daidai da ƙwayar zarra ne. Yadda ake wannan sirri, za a samo auduga, ainihin auduga, sai kuma lemon tsami, su ne nan mahaɗin sirrin. Ita wannan auduga za a jiƙa ta ne. Idan aka jiƙa ta, shikenan sai a zo a kama rubutun Alam na Sharaha tun daga farko har zuwa ƙarshen ta. Amma duk inda mi'ara take da munjaye za a buɗa su a sa sunan wanda ake so. A haka za a yi wannan Alam na Sharaha har zuwa ƙafa 49. Idan aka rubuta 49, shikenan sai a zo a tace wannan ruwan da aka jiƙa auduga. In aka tace shi sai a wanke wancan rubutu da wannan ruwan. Sai a wanke da rubutun da ruwan. Bayan an wanke sai a sa lemon tsami. Wannan lemon tsami guda uku ake so, sai a matsa a cikin wannan rubutu. Idan aka matsa wannan lemon tsami a cikin rubutun, shikenan sai a ajiye wannan rubutu a bari sai dare ya yi. Can cikin dare sai a ɗauko rubutun nan sai a sha shi a tsaye. Idan kin zo sha ko ka zo sha, za ka faɗi cewa wane ko wance ki so ni ko ka so ni so mai tsanani, kuma ka bi umarnina ko ki bi umarnina. To haka ake shan wannan rubutu kullum har zuwa kwana 9. Kullum sai an yi rubutun nan, kuma kullum audugan nan za a iya zuba ruwan da yawa a jiƙa ta da yawa, kullum a riƙa wankewa da shi. Za kuma iya kullum a ainihin jiƙa wata sai a tace a riƙa wankewa da shi. Duk wanda aka yi ɗaya ne. Wannan sirri insha Allahu ne wanda in dai an tsaya tsayin daka a kai an yi yadda aka ce, to za a samu biyan buƙata da kuma samun nasara insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu ya kuma jagoranci lamura, ya taimaka mana cikin dukkanin lamuranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.